Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Juma'a, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya, kuma muna addu'ar Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu. Yau ma kamar kullum Allah ya sake sada mu a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, shirin da muke gabatar muku shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana. A cikin yardar Ubangiji, kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da gogaggun 'yan jaridan nan guda biyu, wato Malam Hamisu Sharifai da kuma Alhaji Bello Sani Galadanci, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma babban bako da muka samu muka gayyato muku, wanda muka ce insha Allahu za mu gayyato jami'i daga hukumar shigi da fice mu ji akan wannan maudu'i da muka ɗauka muke tattaunawa na wato matsalolin tsaro. Manyan yayye, sai a yi sallama da masu
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barka da Juma'a, mu ne muku fatan alheri.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da wannan Juma'a, da fatan kuma insha Allahu za a ƙaru daga abubuwan da muke tattaunawa.
To wani abin sha'awa, babban baƙonmu da muka gayyato a matsayin wato ACG, wato mataimakin Comptroller General na hukumar shigi da fice, Malam Ahmad Umar, kuma sai kasance shi ma tsohon ɗan jarida. Don ba zan manta ba, a 1979 ne ko da 80 shi ya fara sa ni a talabijin, na fara gabatar mishi da wani shiri da ake cewa Beat the Time na turanci a gidan talabijin na NTA. Saboda haka ban sani ba ko hula biyu yake sake da ita, da jami'in shigi da fice da kuma gogagge shi ma tsohon ɗan jarida. Malam Ahmad Umar, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Masu kauranmu da sauraronmu, ina mana fatan alheri, kuma ina fatan duk abin da za mu tattauna a nan ya amfane mu, ya amfani ƙasanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya da aiki da gaskiya. Assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan fili namu na Ina Muka Dosa har kullum wato shiri ne da yake tattaunawa akan matsalolin da suka addabi al'umma da kuma jan hankali tare da wayar musu da kai, kana kuma da yin tsumagiyar kan hanya, wato fyaɗe yaro fyaɗe babba, domin tana isar da saƙonni ga mahukunta da gwamnati da dukkanin maudu'in da muke tattaunawa da abin da ya shafa ko ɓangaren da ya shafa. Insha Allahu mukan yi ƙoƙari mu lalubo waɗanda suke da masaniya a wannan ɓangare domin su zo su yi mana sharhi su kuma fayyace mana, wato a cire zare ake cewa daga cikin abawa ko. To alhamdulillah, to shine muka gayyato Malam Ahmad Umar, saboda a ƙarshen tattaunawar da muka yi da wato Janar Aduwa, mun ce to za mu lalubo bakin zaren, domin yadda ya mana bayani na yadda kaman yadda ya fasalta mana yadda jama'a nan yankin nan da aka fi samu ko kuma matsalar Boko Haram ta taso, Malam Fatori da ke can jihar Borno, ya ce guri ne da gurin da babu wanda babu shi a ciki.
Gambo Mai
Da akwai ɗan Chadi, akwai ɗan Najeriya, akwai ɗan Kamaru, akwai ɗan Niger, akwai duk dai ƙasashen su Mali, Central Africa gaba ɗaya babu wanda babu shi.
Niger, Central Africa,
Sannan kuma daga garin Maiduguri ka ce kana son zaka je wannan gari, sai ka yi tafiya ta kusan awa 9 kafin ka isa wannan gari. To kaga duk abin da aka ce za a aiwatar a wannan guri, to tabbas ko za a iya yin shi, kowane irin laifi ne shi ko kuma kowane irin wato abu ne wanda zai ɓata ya gurɓata rayuwa ta al'umma annabi. To alhamdulillah, a cikin ƙalubalen da muke samu na harkar tsaro, gaskiyar lamari an fi alaƙanta ta da shige da fice na baƙi, wanda baƙi suna kwararowa cikin ƙasarmu ta Najeriya saboda yadda Wato iyakokinmu suke dab da dab da juna. Wani ma an ce kwalbati za ka tsallaka ka shiga wata ƙasar daga Najeriya. To saboda haka duk inda aka ce an sami irin wannan, kuma ga yalwa da arziki da Allah ya yi wa wannan ƙasa tamu, kowa ana shigowa a zo a nemi kuɗi, a zama mutane, a zama waɗansu, ai ka ga dole akwai matsala a ciki. To tambayar da za mu fara yi wa babban baƙonmu, tunda Allah ya sa gashi ya zo ya yi aikin nan lafiya kuma an gama lafiya, ya zama mai ritaya. Kamar yadda wa aikin jarida ritaya, shi ma aikin immigration ɗin, wato shigi da fice, shi ma ya yi masa ritaya. To saboda haka za mu ji shi, za mu tambaye shi, shin wannan hukuma taku da kamar an ce tana da ƙa'idoji na shigi da fice a cikin ƙasa, duk baƙon da zai shigo sai ta hannun wannan hukuma ya sami izini da sahalewarta. To yaya aka yi aka haihu a ragaya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan gyara zan wa Hajiya. Ba za a ce da akwai dokoki ba, har yanzu akwai dokoki.
To alhamdulillah.
Har yanzu akwai dokoki.
Ɓatan dabo suka yi.
A ba su ɓatan dabo ba.
Ba su ɓata ba, aiwatarwa.
Yawwa. Ita dai hukumar nan an ƙirƙire ta ko an yanko ta daga cikin aikin ɗan sanda kafin independent. Da aka samu independent 1963, aka yi wata doka ta majalisa, act ne na parliament a 1963 a watan Agusta.
Zama republic kenan, ba independent.
Eh, republic.
Yawwa.
Eh, kafin abin ɗin dama akwai abin ɗin sanda aka yi republic sai aka sa da ta zama jamhuriya, sai aka saka wannan dokokin wanda su ne suke jadawali, za su mana jagora cewa ga yanda za a yi, a yi kaza, a bar kaza, in kaza ya faru a yi kaza. To dokokin guda biyu ne, da shi act ɗin na parliament wanda aka yi da kuma abin da zai fassara wannan dokokin, regulation. To duka guda biyun suna tafiya hannu da hannu. Sannan daga baya aka zo aka ƙirƙiro waɗansu guda biyu ko uku. Ɗaya shine abin da ake cewa aliens control, wanda idan baƙin haure shigo, Ai zan faɗa.
Hausa muke magana.
Shi ne zai fassara.
Eh, baƙin haure zan fassara ai. Na karanta Hausa ai, na yi abu nan kuma ina kishin Hausar. Saboda haka baƙin haure da suka shigo, in suna nan a zaune, za mu dinga bibiyar lamurukansu ɗaya bayan ɗaya. Sannan sai aka zo aka wata doka kuma mun haɗu, aka haɗa ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO. To duk waɗannan sai suke fara sassauta waɗansu dokoki da aka yi na da can. Kar in manta, bari muku shimfiɗa cewa kafin ka fara cewa za ka sa dokoki, muna da hanyoyi guda huɗu waɗanda ake tantance baƙon haure ko wanda zai shigo ko wanda yake son shigo Najeriya. Na ɗaya, kafin ya shigo, tun daga embassy, daga ofisoshinmu na hulɗar jakadanci na ƙasashen waje, zai kawo visa. An dudduba an ga me zai shigo da kai, kwana nawa za ka yi, wata nawa za ka yi. Kaga tun daga nan an san zuwan da za ka yi, an san wata kwana nawa za a baka. Na biyu, in ka zo shigowa daidai boda, a ga bizar ka, a ga kwana nawa za ka yi. In ka zo da biza ta wata 3 muka ga bai cancanta ba, sai a yanke, wata 1 za ka yi. Biyu kenan. Daga nan kuma daman katin da ka cike na shigowa ƙasa ana bibiya. Sannan wanda kuma suke cikin ƙasar su ma in ka tafi da adireshin da ka je za a bi ka, in otal ka sauka za a bi. To duk waɗannan suna tafiya lokacin da duniya hankali kwance, aikin yana aiki kuma kowa yana da sha'awar aikin, ba kuma wani wanda zai zo ya maka katsalandan aikinka, ko wane ne shi. To amma abin takaici, tafiya ce tafiya, in kiɗa ya canja, rawa ma sai ta canja. Wani abun kana son ka yi da an daka maka tsawa, musamman a kaki, zombi ne kawai, da an ce kaza sai ka ce yasa ranka haka yake. A nuna maka baƙi sai ka ce ya fi baƙin tukunya, baƙi ƙirin ne. Farar takarda za a nuna sai ka ce in an ce baƙi ne ka ce baƙi ne. To duk waɗannan sai suka rincaɓe. Abu na biyu kuma da duk dakushe bakin ko kaifin wannan aikin shine cire mahukunta waɗanda aka san na gargajiya, mai unguwa, dagaci, hakimi da sauransu. Saboda kana shigowa dama an san unguwa, in ka zo malami ne, kai malami ne, to sai a kiran liman, Sai maka tambayoyi, ɗan ina kai karatu, ka san malam kaza daga wani gari, sai a ce to ga baƙonka. To sai ya zama ne yanzu kowa kara zube. Kwanan nan, shekaran jiya nan ne wani abu da ya faru nan kusa da unguwar can abin nan. An shiga an abin nan, baƙin haure ne suka zo suka zauna su har ko suka siyi gidan ko aka ba su haya, ake ta wani ta'asa, an ji an kankama su. Jiya da je ofis ɗin daga ana wannan dambarwar. To duk irin waɗannan inda za a bibiye su a yi checking ɗinsu a dinga bin su, duk an riga an rurrusa. Ɗaya kenan. Na biyu, a mahukunta. Duk abin da baka ƙarfin gwiwa ba, yaro zai ɗauki abu baka ɗora masa kaya ba ko ka ce masa zai iya ba ko tafi ka ban waje, ba shi da wani abin da zai ba shi da katabus. To a taƙaice abubuwan da suka janyo waɗansu abubuwan, dokokin suna nan ba sa aiki ko ba a aiki da su, ko kuma dokokin suna nan amma waɗansu sun zo sawun giwa yana neman take na na ɓera ne ma ba na raƙumi ba, ba za a gan shi ba.
Na raƙumi.
Saboda ECOWAS ɗin da ta zo ta caccanja waɗansu abubuwa da yawa. Siyasar ta shigo ta caccanja waɗansu abubuwa da yawa. Yawwa, saboda haka a gaskiya gaskiyar batun kenan. Ina fatan na ba da ansa.
To eh, ka ba da ansa.
Na'am.
To amma da waɗannan ƙa'idoji da waɗannan abu, yanzu baƙin haure kusan sai a ce sun mamaye kusan kowane ɓangare. Ba a ma magana cewar iya inda wato ake da kan wato mahaɗa tsakanin ƙasa da ƙasa. Banda nan ma cikin gari ma sun shigo, duk sun mamaye ko ina da ina.
Cikin gari.
Shin ita wannan hukuma ba ta la'akari da irin wato fitintunu da suke tasowa da ake alaƙanta wato ƙalubalen da tsaro yake fuskanta yanzu a cikin ƙasar nan shine ta sanadiyyar shigowar waɗannan mutane?
To, gaskiya ne ba kuma ba gaskiya ba ne. Saboda kamar yadda na faɗa, da can muna da
Tsari.
mahukunta daga mai unguwa, dagaci, hakimi, sarakuna da sauransu haka, wanda mai unguwa ya san kowa, ya san 'yan unguwarsa.
Haka ne.
Saboda haka da an ga baƙon ido ko baƙo ka yi, in baka faɗa ba, ka yi laifi.
Haka ne.
To mu da kanmu mu muke ƙara assasa wannan abun nan ɗin. Kamar yadda Allah ne ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai taɓa ɗora wa rai abin da zai fi ƙarfinta ba, sai dai kai abin in wata masifa ta same ku daga gare ku ne, ku kuka jawo ta. Mun sha abubuwa tun kafin in kai wani muƙami. An sha dan kwafe mu yi magana a ce mu tafi mu ba da waje, ba haka ake ba, kaza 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 kaza. To ya za ka yi? To ka kawo mutum yanzu haka, kamar yadda waɗansu suke cewa yanzu za ka yi laifi ka kai mutum police station ka abin nan, kafin ka dawo gida ma ya riga ka dawowa. Ana haka ko ba a haka?
Ana yi da yawa.
Da yawa, ko ina da ina akwai shi. Kar a ce kawai wai hukumar shige da fice ne. A'a. Mu muke ganin abin da muke gani, waɗanda suke kan daidai kan iyaka kan boda ɗin su suke ganin rayukansu yadda ake abin nan keke za a zo a ce maka za mu gama da kai. Kuma baka isa kai ka bar wajen ba. Tunda aiki ka je yi, na aiki a Maiduguri, na riƙe wajen. Na riƙe wajen. Zuwa na nan area sau 7. Tun ina Karabiti na, ina shaho, na koma ina chief superintendent, na koma ina assistant controller, na koma ina controller. Sannan kuma sai aka bani ina AIG, na riƙe gaba ɗaya zo ɗin Yobe, Borno, Taraba, Adamawa, Plateau, Bauchi da Gombe. Jihohi 7 suna ƙarƙashina saboda sanin wajen. Na ce to ni kaɗai ne aka ce sai in tafi. Na ce yasa. Na je. Daga nan aka maida ni headquarters sannan na yi ritaya.
To ai ƙalubalen tsaron da ake ta fama da shi, ake ta kuka da shi, wanda yanzu kusan ya zo yana neman ya addabi wato arewacin Najeriya nan.
Na'am.
An ce daga nan ya faro.
Ya ma addabe su ai ba tunda an karkashe mana mutane.
An ce daga nan wato ya faro asali.
Na'am.
To a nan abin da muke so mu a fayyace mana shine laifin mahukunta ne, wato ma'ana kenan jami'an da suke gudanar da aikin suka yi sakaci ko kuma suka yi wasarere da yadda suke gudanar da ayyukan nasu, ko kuma a ina gizo yake saƙa?
Yawwa, to ai ba za a ce laifin mahukunta ba ne. Mahukunta daban, jami'an tsaro daban. Mahukunta fa kamar yadda ake cewa gwamnati akwai falle uku. Akwai masu zartar da abun nan, akwai shari'a, akwai kuma
State. Masu bin dokoki.
masu dokoki. To a cikin ukun nan daman dole in wani abu ya faru za a ce wane ne ko wance ce. To shi jami'in tsaro kamar yadda na gaya muku, kowane aiki yana da nasa dokokin.
In ka bi shi sai ka zauna lafiya. In baka bi shi ba, to ka shiga cikin wahala, ka sa waɗansu kuma a wahala. Haka ne? Yauwa, wannan rigingimu an hango suna tahowa. Tunda wuta ce tun tana guntuwa ake kashe ta. An ƙi a kashe ta. Ko an nuna an ce ba komai. A nan Kano ina mataimakin controller na Kano ɗin nan. Na sha bugawa da mutane. Allah ji kansu, mutum uku daga ciki sun rasu. Sai a kai ni ƙara wajen Galadima. Galadima basarake ne, uba ne, kuma yana tausayawa. Da ya tsawata dole mu ce to. Sai mu yi abin da ya kamata ba tare da mun ɓata masa ba, amma mun ɗan aka ɗan yi kaɗan saboda amma muna sa ido.
yi abin da aikin yake
An sha yi, an sha yi. Saboda haka idan aka zo aka ce a yi kaza, ka ce ba za ka yi ba. Na ɗaya ka yi rashin kunya, ka ƙi yin biyayya. Kafin ka ce kuma aka ɗan buga waya daga sama ba za a ce maka ma me faru ba, kawai sai a ce ka zo. Kana zuwa sai a ce tafi waje kaza. Ni kaina an An mun canji waje aiki sau biyu, sai daga baya aka gane an zalunce ni.
canjin wajen
Lokacin kuma akwai ɗan ɗa'a jikin shugabannin nan ma ba yasa ba ne, suka ce in dawo. To irin wannan ba za a ce wai jami'in tsaro ba ne, kuma ba lalle kai a rantsuwar aiki da kai ba ka fito ka ce ai kaza aka yi, shugabana ne Bello Sani ne ya ce min kaza, ogana wannan ne ya ce kaza. A'a, ba a faɗa. Ba a faɗa. Ko a yanzu su 'yan siyasar in suka yi su ko wani abu ya ɓata ko aka yi cucan kuɗi aka yi waye waye, in dai ba ɓata ba za ka sani ba. Ba a sani. Saboda haka kar a ɗauki karan tsana ko kuma laifi a cunkusowa abin nan, a bar jaki a daki teki ko kulɓa na ɓarna a ce maciji ne. Yauwa. Ina fatan Hausar ta yi ta zauna yauwa.
Ta yi ta zauna, ai muna da na Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Saboda haka Hausa a bakinsa.
Kamar jakin Kano.
Zai yi, a'a, ban ce ba. Babban yaya kaji zai haɗa ni ce bai ce ba kai zo Malam Hamisu.
Ai.
To Malam Hamisu, kaji daga bakin tsohon ma'aikaci na
shi
Ba fa tsoho ba fa.
Au, har yanzu kana
Once a general always, duk wanda aka ce maka kaza ne to kaza ne.
To ofis
Ɗan jarida ce, ɗan jarida ne, har yanzu ɗan jarida ne.
Ofishin ka bari. To alhamdulillah, ka ji yadda ya mana
Na ji yadda ya bayani ƙwarai da gaske. To mu tunda ɗori Tunda ɗori ne muka yi akan abin da muka yi
kana ta motsawa.
Na wancan.
ranar Laraba.
Eh, muka yi.
Maganar da ta tada zancen aikin nasu wanda ta sa dole sai mun kawo shi shine yaya za a yi da harkar Boko Haram. Ya ta faru, ya aka yi sakaci, a ina kuskuren yake, a ina za a samu makama.
Masha Allah.
To kaga general shi yana zancen cewa wajen nan mahaɗa ce ta Afirka.
Gaskiya, gaskiya.
Da akwai 'yan, ba wai zancen Najeriya ake ba, akwai kamar akwai Chad Suke haɗa a wajen.
Sama da 30,000 wallahi. Different ethnic group, abin nan daban-daban, yare da abin nan, saboda zan yi sharhi akan wannan wurin shi kansa.
Wannan, yawwa.
Na san shi yake muku ƙaiƙayi, zan so samu.
shi ne. To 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 haka
To yi mana sharhi kafin ya ɗora.
To, an yadda?
to Eh, bismillah.
To, Inda ake magana ana kiran wajen ƙaramar hukumar Abadam.
Abada.
Headquarter ta ita ce Malam Fatori. Zuwa na na farko Malam Fatori tun ina ɗan jami'a, ina aji biyu na jami'a.
To,
1977 ko da takwas.
77.
Tun na gama jami'a 79. Sai muka je bincike, research na tarihi. A lokacin ina karanta tarihi, ina karanta Hausa, mu ne ɗaliban farko na Hausa a jami'a ta ABU Zaria.
Wa ABU.
BU, ABU.
Tare da su Professor Dalhatu Muhammad.
Dalhatu shine na biyu.
Oh.
Professor wannan Bashir Ahmed Bashir Ikara shi ya buɗe department ɗin.
Bashir Ikara,
Mu ne ɗalibansa na farko.
Eh, Allah ya ji kansu.
Allah ji kansu duka.
Eh,
Sannan ina karanta Turanci. Saboda haka da aka nemi a jami'a wa za a bayar a tafi wannan abin nan dogon hutu da ake na abin nan, sai aka ce ni kar a ba da suna na a temporary job da ake. Tunda mu da 'yan gata ne, ana yi wata uku nan sai aka ce immediately a soke suna na in je ana nema na a Zaria a department.
Za ka zo ka
Ka yi Hausa, kana jin Turanci, Kana ɗan jin Larabci ta abin nan Northern Research Scheme ne, saboda haka da Allah za ka taimaka ku tafi Maiduguri. Na ce na yadda, lokacin ma tana North East. To da muka je, abubuwan da na gani a wajen mun yi mamaki. Kamar ba mutane ba, kamar ba 'yan Najeriya ba, ruwan da suke sha da hanya da titi. Kamar yadda ya ce, ai yanzu ma ta yi kyau, a awa 9 za ka je. Nan da nan kafin ka fita bakin ƙofar gidan nan, wallahi motar ta caɓa caɓa da bana. In za ka yi haka, kana son ka yi hagu, to steering ka dama za ka yi, sai ka ga tana tafiya haka. Wallahi al'azim. Jeep kuma, Land Cruiser Toyota lokacin. So nan ne shine abin na farko. Sai muka ga kuma yare daban-daban. To na fara karanta sociology, zamantakewa, sai na ga cewa a Najeriya ma akwai yarukan da ba mu san su ba, kuma 'yan Najeriya ne. In kai kuskure ka ce gashi, to ka shiga uku. Dukan muna da wayo lokacin da aka yi case ɗin shugaba Darman. Yana siyasa, yana abin nan, amma aka yi wannan ɗin. To Allah ya sa dai sama ce, da daga ƙasa ne da sai buzunmu. To irin wannan sai na ga sama da mutum 300,000, ai, 30,000, daban-daban yare da al'adu da abin nan, amma kowa ya zo cin arziki. Saboda nan babbar mahaɗa ce, kuma ƙaton waje ne, tana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi ko'ina nisa a Najeriya a cikin ƙananan hukumomi. In dai kana neman su, tana ɗaya daga ciki.
Wadda Ita sai maƙota.
Wurin. Ɗaya daga ita daman ta yi boda da nan da Chad, nan ga Niger. Nan kuma ta haɗa da wani kogin Badamani ne na Yobe.
Haka dai.
Ka gani? Saboda haka kuma ana samun kifi, duk kifin da kake so. Wallahi kifin da muke da shi a nan, in muka ce Najeriya za ta daina abin in fetur ta tsaya akan wannan kifin, wallahi mun kuɗance, ba ma buƙatar komai. Sannan ga shanu, yanda ake hada-hada shanu, shanaye su zo daga Chad, daga Niger, daga ina ne, a siya a siyar. Kun ji biyu? Na uku, akwai kayan amfani, kayan gona. Akwai kayan noma, a kawo a siya a sayar. Banda ma'adanai da ba a faɗa ba, ba a sani ba. Don su ne ummal abaisin wani abin ɗin. Kuma tuntuni an ba da report ɗin wannan tun 1982 ina ko da uku. Bayan an yi Maitatsine. 1980 ne ko? Aka yi Na dawo daga nan 80 81.
1980.
Akwai hukuma da aka saka ta bincike, Anyagulu. Ko?
Ƙwarai.
Yawwa, 1980. Suka faffaɗi wannan. Akwai Alhaji Kare, daraktan mu na biyu, Lawal Sambo, ɗan Zaria ne. Aka yi tambayoyi, aka bani da ya fito faɗi terrain ɗin wajen, ya ce ga murabba'in ƙasar da abin gaba ɗaya, kuma da gaba ɗaya Najeriya bodojinmu guda 14. Aka ce me? Suka ce, ya ce eh, saboda haka kuma na da officers 1,000, 2,100 ma. Suka ce kuma su za su yi waɗannan gaba ɗaya Najeriya fa. So daga nan ɗaya daga cikin abin da suka faɗa shine cewa a dinga ɗaukan mutane shekara 5 ne ko shekara 7? Shekara 7 ne, kuma kowane shekara a ɗauki mutum 10,000. Yawancin mutane da aka samu sai aka ce a dinga transfer of service, masu canjin wajen aiki daga nan ka koma ka tafi da mukaminka, saboda shekarun da kai da abubuwan da ka sani sai ka
hikima da ƙwarewa.
Eh, saboda ƙwarewa. Saboda haka sai aka samu wannan, aka dinga tuttura mutane, sai a ɗauki na ƙasa ƙasa recruit, kai da kake da abin nan, kai da ke da abin nan salon mulki da abin da ka sani, sai a baka mutane. Saboda haka sai aka samu ci gaba, aka bubbuɗe sababbin bodoji, kuma aka dinga sa ido, aka tura mutane suka course na border patrol, yadda za a dinga
kula da ikan iyaka,
a dinga zirga-zirga daga nan daga nan da dawakai da mashin da motoci da abin nan, haka dai aka sissiya. To inda gizo-gizo yake saƙa ba yin kayan abin nan ɗin ba ya ɗore. Kuma muddin aka ce abu ba zai ɗore ba, ko gida ka gina kana zaune, ka yau ka kwanta, gobe ka tashi, nan ya huje, nan ya abin nan, nan ruwa yana zuba, nan glass ya abin nan, to wata sai dai ka ga ya ruguje.
Gaskiya ne.
To abin da yake damun kenan a ƙasa. Amma gaskiyar abu akwai wannan Malam Fatori tana ɗaya daga cikin wurare masu muhimmanci, amma an watsi da ita. Duk gwamnati tun 1983 da nake ga muku zuwa yau.
Yankin kuma ai ya dawo Abun tsaurin, wato rashin tsananin rashin tsaro ɗin ya dawo shiyar su Sokoto, Gusau, Birnin Kebbi, tunda an ce gashi har waɗansu ma sun zo, duk da dai wato hukuma ko gwamnati ta yi bakin
Eh? Tsaro.
Lakurawa ko?
Lakurawa ba?
Lakurawa, eh, ta yi bakin ƙoƙarinta, Ta yi bakin ƙoƙarinta, ganin ana ganin ma kamar cewar an fatattake su, to amma kuma a shekaran jiya jiya ɗin nan suka tare kan hanya, suka saka bom, suka tarwatsa kan titi, mutane da sun
Ta faɗa. Ta faɗa ai ba ta ki ba. Motoci suka abin da ban
Mutane suka mutu.
zo su taka, Eh, aka riƙa mutuwa ranar.
Suka mutu. Ƙwarai.
To a matsayinku na jami'ai na shigi da fici, wane irin matakai ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka, tunda ya kamata a riƙa bata shawara dangane da ganin duk wanda zai shigo cikin ƙasar an kula, an sa ido a kansa sosai?
To an ba gwamnati shawara tuntuni. Shawarwari da yawa. Zan baki misali guda biyu. Kamar yadda nace na yi course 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 guda ɗaya ɗaya har 11 ko 12. Daga ciki yawancin wanda muka suke abokaina ko muka fara aiki tare da su da na bayana, ba wani wanda za a ce ya yi wannan course ɗin. A wajen interview na taɓa gaya musu, nace kun ƙi promoting ɗina, ai mun ga fuskar ka kamar mun san ka. Nace akwai za ku san ni, zuwa na biyar kenan nan akan muƙami ɗaya ba ku bani ba. Sai ce a na ce eh, saboda na courses ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaza kaza kaza.
Duk akan harkar tsaro.
Akan harkar tsaro. Har an kira na fada shugaban ƙasa, mun je mun yi sati kwana 11 akan harkar tsaro da National Security Advisor mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Ya yi farin ciki da abin ɗin, amma da muka dawo shikenan kamar an yi ruwa an ɗauke. Na rubuta wata takarda kasida tana nan a yanzu a Command and Staff College ɗinmu ta Sokoto. Kwanakin ba aka tambayan, na ce tana can, aka ce ba a gani ba. Ni ina da kwafi. To ka bayar ba a yi amfani da shi ba, ko kuma an ba kuɗi ka yi research, ka yi bincike, ka ajiye.
Yanzu ka haɗa.
An haɗa an ajiye ta. Ni kaina lokacin da nake riƙe da nan shiyar kafin abin nan, gwamnoni suka gayyace mu, aka ce duk kwantarolin su je, sai aka ce ni ma in je. A matsayin su na ni nace zan je tunda yara ma za su je, ai kamata in je tunda gwamnonin za su je na Yobe, Borno da ai da muka je a tsakar dare dai aka goda aka bar mu a nan. Gidan controller ɗina na Yobe, Harande, haka 'yan Boko Haram suka zo suka fatattake su daga cikin gidan, suka cire tutan mu, suka saka tutar Boko Haram.
Boko Haram.
Allah, la ilaha illallah. Na dawo ake gaya mu, mu kuma an silin mu, aka ce kar ma mu fito da fiji, saboda duk fijin da aka gani za a kona ta, za a farfasa. Haka dai muna ta abin nan da addu'a da abin nan. Ban san dai ni yanda aka yi suka yi sumoga ɗina aka fito da ni a babba. Na bar wajen. To har yau da muke magana ba ɗaya daga cikin shugabannin ko gwamna ko wani abin da zai ce an yi kaza ko ga kaza. Su ne shugabannin tsaro. Muna ƙarƙashin su.
Dole.
Ba ni zan tambaye su ce me aka yi ba. Su za su ce min kaza aka yi, ACG kaza aka yi, ko controller kaza aka yi, ko kaza muke so a yi. To saboda haka duk shawarwari ana gani, kuma abin da dama ya kamata idan baka san abu ba, kamar yadda Allah ya faɗa, fas al zikra in kuntum la ta'lamun.
Ƙwarai, haka ne.
Duk abin da baka sani ba to ka dangada shi ga waɗanda masanansa. To masanan nan suna nan, ba wani da zai tuntuɓe ka. Dan ni ne ɗan azarbabi su kawai zan je in ce gwamna ina son kaza kaza, security board za a bani, zan yi kaza, ko muna son abin nan, sai in ce kaza za a yi.
ACG, ni wani fa ɗan uwanka shi ma masani a wannan layi. Ya sha gaya mana cewar ba irin rubutun da baku ba akan waɗannan samarin nan 'yan Taliban.
Ni yanzu ka je
Wanda su ne suka yi transforming suka zama Boko Haram ɗin.
Tun kafin Taliban akwai Musa Makanike a Yola 1980 da nawa ne ne.
Sun fara
Wannan da aka fara abin nan wanda
Bulunkutu?
Na Bulunkutu.
Allah ta tsine, shi daga Allah ta tsine ya fara.
Da shi ya daga nan ta fara. Sannan shi wannan Muhammadu Waro tun lokacin fa zamanin Sarki Sunusi.
Mun sani.
Sunusi, ƙwarai.
Saboda haka ni ina bibiyar tarihi kuma ina da sha'awar abin nan, shi yasa na bar ku baba, na bar ku a zuci ba. Ina tare da abin nan.
Gaban ma aikin jarida.
Eh, amma wani kishin ana buƙata ta a wani waje, kuma na san zan iya ba da wani gudunmawa.
An dawo
Sai na je sai na ga ba haka ba ne, kuma ba zan yi amai in lashe ba, duk ina da nan, ina da alaka da nan din. Still ina da a can din ma ina aikin jaridar. Tunda na yi PRO, na yi waye, na yi waye. Ka gane, saboda haka an bayar wallahi. An bayar.
Ai na tambayi General Mai Addu'ar nan. Na ce ranka ya daɗe, irin shawarwarin nan na tsaro da kuke bara gwamnatoci daga na soja na farar hula. Kuma ai ta tarurrukan ƙara ilimin nan ACG. To ya kuke ji Shi mai mulki da farar hula ɗin da soja, ita gwamnati kasan mai mulki sai haƙuri. Ya kuke ji waɗannan abubuwa a ita tanarruka ne yanzu kamar kai ka je kwasa-kwasa wajen 11. To ya kuke ji ga abubuwa an kashe dukiyar ƙasa, an yi baku horo, amma kuma ba za a aiwatar da abubuwa.
Kafin ka bada ansa, ina son daɗa tunasar da masu kallon mu da sauraro cewar ana tare ne da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, wanda muke gabatar muku da filin nan na Ina Muka Dosa. Rediyo har kullum muna nan akan mita 92.3 a zangon FM. A talabijin kuma muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170. Fa muna da tanar da ku cewar mai talla shi ke da riba. Har yanzu ƙofar mu a buɗe take na karɓar tallace-tallace ko ɗaukar nauyin shirye-shirye. Kowane irin shiri ne kake da sha'awa a wannan gida na Muhasa, muna da ƙwararrun ma'aikata, muna da ƙwararrun, wato muna da kayan aiki na zamani wanda za mu iya zuwa duk inda kake mu je mu ɗauko tallan ka, mu zo mu nuna duniya, duniya ta san ka, kuma a yi ciniki, a ji daɗi, a yi riba. To madalla. Alhamdulillah. Masu kallo da sauraro, sannunku da jimirin wato kasancewa da mu. Kamar kullum za mu buɗe layin waya, amma za mu ɗan ƙarasa ɗan tattaunawa. ‘Yan uwa ‘yan jarida za su yi sharhi da fashin baki akan al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar nan akan harkar tsaro da zo da yau muke fatan mu karkare wannan. To bari mu dawo ga kan ACG Malam Ahmad Umar, a wato maganar da ko kuma ce tambayar da babban yaya Alhaji Bello Sani Galadanci ya yi, shine nake so sai ka ɗora, sai na tare numfashinka, na ce bari mu sanar da masu kallo da sauraro cewa muna suna tare da mu.
To, kamar yadda yaya babba ya faɗa, a tambayarsa tana kan gwadabe. Gaskiya da gaskiya. Duk abin da ya faɗa ko wani jami'in tsaro wanda ya san tsaro dai ya gaya maka, in dai ya faɗa maka gaskiya to gaskiya ce. Kaga ban gan shi ba, ba tare muka yi program ɗin ba, amma abin da nake gaya muku shine abin nan. Ya yi muku maganar mutanen da suke nan, na ce muku sama da 30,000 wallahi mutanen nan ido da ido mun gan su marara. Saboda haka amma mutane suna harkar su, ba ruwanka da su. Saboda haka kuma daga cikin mutanen namu wanda suke samun taro sisi daga cikinsu, su ne za su hana ma a taɓa su. Ɗaya kenan. Saboda haka in an bi ta ɓarawo,
Sai a ce mai
in daddawa
tana da wari.
Ɓera kuma shi dole ya sa.
To.
Tunda ta ja hankalin shi.
Yawwa. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine a wuraren da muke tare da jama'a ɗin nan da mutane, muddin za su sami taro sisi ko za su sha a wajen, to ba su fa damu da abin da zai biyo baya ba.
Gaskiya.
To wannan kuma ba zan ba su laifi ba saboda sun jahilci abin. Abin da ya kamata da gwamnatocinmu da mu da sauran jama'a, da mahukunta suna nan su malamanmu da dagatai da abin nan, su suke jan kunne su faɗakar cewa wannan fa shine abin nan, saboda sun jahilci abin. Mun sha kama mutane za mu hukunta su da mun yi musu tambaya. Tunda ni na karanta criminology, sun ce a'a, mu ba punishment ba ne,
Horo.
Ba horo za mu yi ba. Muna neman mu je mu ga ina wutar ta taso. Ba za mu kashe daga sama ba, sai mu san yadda za a yi saboda a kare gaba. Sai a ce eh, sai mu fara tambaya, sai mu ji abin nan. Ba kamar an ce an kama mutum yayi kaza kaza a kashe shi, an kashe ba kusan abin nan. An sace yara ba, an je an hukunta an kashe. To abin da duk su waye a ƙarshen abin nan? Su waye suke kawo magungunan nan? Su waye suke haukata yaran mu? Su waye suke har 'yan siyasa suna gudu yanzu a ce su suke ba abin nan yaran. Saboda in ba wannan aka yi ba, ba za a sani ba. Saboda haka dole sai an koma an faɗakar da mutanenmu, an karantar da su, sannan dole kuma su a sa musu wannan ƙauna da kishin zuci da san ƙasarsu da abin da za su bar baya, ‘ya'ya da jikoki. Shi kawai muke wa.
To, ni sai nake gani kamar yadda ka faɗa. A wani lokaci kuka fito da magana cewa wajen nan fa ga irin matsalolin da suke nan. Saboda haka aka ce a fitar da headkwatoci na kan iyaka wajen guda nawa ne, guda 14 kuma aka yi ƙoƙari aka fara a lokacin.
To zance ake fa, kana zancen wajen kilomita 1000 bodan mu da Nijar ma kawai, tun daga can kudu abin da ya kawo har nan inda za ka haɗa a Borno inda sauransu. Ɗaya kenan. Girman aikin. A lokacin nan ku immigration mutum nawa ne da za su yi wannan aiki? Kuma kana ganin daman adadin mutanen sun isa su iya control?
Shi ai ina na bada wannan, shi na yi shimfiɗa wannan, shi sa na koma muku har lokacin Anyagulu da aka zo aka ce a dinga ɗaukan mutane. Shi director sai da faɗa.
Motsi ba ma.
Eh, amma aka daina.
1,000 da wani, ba su kai 2,000 ba.
To ka gani.
Sannan aka zo aka ce daga Umfun ma in can wajen Cross River da abin nan ina haka dan kan su Ogun waɗanda in ba ku san, amma nan nake maka magana wanda aka sani daga Sokoto ma, Sokoto, Ilela da Kebbi da jihar Niger wajen Kontagora da sauran abin nan da Zamfara nan su Gusau su abin duk suna ƙarƙashin Sokoto. Kuma sai a ce ofis ɗaya ne a Sokoto, kuma su za su je har abin nan. Akwai dole kaina, akwai dole Faransa, akwai dole ga mu ga boda ne guda uku, ga Niger nan, ga Nigeria nan, ga Benin Republic da can kenan.
ga Benin,
A kullum muna rigima da su. Nan Chad da muka je din ba ga ba ɓangaren Falafatu ba gane ruwa ne shi ma. Za ka gan sun sha sun tatul suna kallon ka, in ka kalle suka zai kawai sai su koke bindiga su ce za su harbe mu. 1980 ba kenan, 1980 nake ga maka da Ba ma yau ba kenan.
Ba ma yau ba.
Kuma su kuma sun sani, kuma lokacin soja ne ma an yi magana, an yi maganar. To ya ake so a yi ya saballa? In kuna da shawarwari kila sai a faɗa, ko in akwai hanyar da zamu bi ma abin nan sai abin nan.
To, a aina kamar sharifai fa bai gama.
Bai gama ba.
Yawwa.
Bai gama ba.
Wato kaga kenan, wato har yanzu an bar jaki ne ana dukan taiki. Na farko abin da kake nuna mana, aikin nan ba a kai yadda ya kamata a kai shi ba. Ma'aikata sun yi kaɗan, kayan aiki ya yi kaɗan, kuma kamar ma yanzu abin ya fi da lalacewa.
To dan gyara kaɗan zan yi. Ma'aikata sun fara kaiwa. Kayan aiki ana samu. Kamar yadda na faɗa. Amma a basu suna tafiya suna gudana. Ka ban mota ta yi shekara 3, ta yi shekara 4 ana shiga abin nan. Ba a gyara ba.
Babu kayan aiki.
Ba yawa. To ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatan suna nan, waɗansu ba su je course ba. Ba a ƙara ba su sabon horo ba. Kamar yanzu nan ɗaya daga cikin wuraren nan, in ka je nan Malam Fatori, wurin area da yake suna da abin nan, su wannan Islamic abin nan, ISWAP nan da suke zuwa, Sun fi kowa, sun fi su ƙwarewa, sun fi su kayan aiki da grenade launcher da motors nan da trucks da waye da waye duk suna da shi.
ISWAP.
Wanda
A ina suke samuwa?
A'a, ai wato hajiya muna tafa wajen zamu zo yanzu, wajen zamu zo yanzu.
So ga gani, saboda haka ma'aikatanmu ko soja ko police ko waye ba su da wannan abin nan ɗin. Waɗansu ba su je ƙwarewa ba. Shi yasa da aka babba da shawarar har aka yi joint abin nan
Task force, task force, Rundunar haɗin gwiwa.
JTF. Yawwa, Eh, to a lokacin ya fara bada
Tasiri,
tasiri, ya fara tasiri kaɗan. To daga baya ko aka sa siyasa ne ko ya ban sani ba dai, waɗansu yaran da aka tura suka yi kosu suka sai a janye, sai a tura waɗansu waɗanda ba su san ma abin da suke ci ko abin da za su je yi daban.
Allah ya kawo mana.
Don waɗansu daga cikin yaran an kama su suna abin nan ɗin kifi tare da su da waɗansu sojoji.
Subhanallah.
To kaga akwai matsala ta cewa shi fa harkar nan ta Boko Haram, mutane ne suke turo kuɗi domin a haɗa wannan fitina, kamar yadda ka faɗa, wuri ne mai albarka, akwai ma'adinai, akwai kuma abubuwa da ba a so ita wannan ƙasa ta amfana da shi a wajen. Saboda haka a ƙasashe.
Amma in ka faɗa sai a ce me hujjarka, tunda ba mu da hujja a ƙasa. Ni ban ji na gama a nan ba, amma da alama akwai ƙarshen gaskiya.
To bari ka ƙarasa saboda Muna son mu amsa
Saboda za a yi.
To kusan dai wannan doguwar magana ce, amma ni abin da nake gani shine ita wannan matsala ta Boko Haram da wannan tashe-tashen hankula da muke fama da su.
waya.
Shugabanni musamman ƙasashen duniya, musamman ƙasashen yamma, su suke haɗa mana wannan fitina.
To Allah zai mana magani kuwa.
Amma sai bango ya tsage.
Sai bango ya tsage kadangare.
Sai bango ya tsage. Da ɗan gari kan ci gari.
Domin irin kwasa-kwasan da ka yi, yaya kaga su tsarin ƙasashe waɗanda suke kula da irin waɗannan abubuwa a ƙasashensu, me bambancin da mu namu?
Da yawa kuwa.
Saboda na makarantar college ta SSS a Badagry.
Badagry, eh.
Na yi NDA, ba NDA ba, Jaji.
Jaji, okay.
Wata na 6.
Eh, su ne dai NDA ɗin ne.
Eh, NDA ta abin nan, amma ina hafsa lokacin, saboda haka muka je muka wannan course ɗin, muka haɗu da police da prison da immigration da custom. Ba lokacin ba civil defense, mu biyar ne dai. Sai waɗansu taron sojoji. Muka gogu daga ciki ne Obasanjo ce a dinga haɗa mu, mu dinga aiki tare, ko a yi course a makaranta ɗaya, mu je mun je jarabawa kuma kowa sai a bashi akan fannin aiki, amma da harbi da komai da komai mu dinga yi tare, mu san makamin mu kuma mutunci juna, saboda yau idan na shiga nan ina ka tsaye a haɗin gwiwa, kan ce kakin ka ba shi da amfani.
Yauwa, a samu haɗin gwiwa. Ba shi Amfani, gaskiya ne.
Abin da muka classmate ɗin kenan, Salim Maina, Janar Salim Maina na abin da ina yana Jos lokacin. So Eh, da mun classmate ne, to amma kaga sai muka sami jituwa.
Dama a rumfa ma ai classmate na.
To alhamdulillah. Allah zai kawo mana fita. Bari mu je babban za mu amsa.
Hajiya. Muna daɗa godiya ga mai girma ACG Malam Ahmad Umar. Duk da ya yi ritayar amma bai gaji ba, saboda haka kuma muna farin ciki yana ba da ya ci gaba da ba da gudunmuwa ci gaban ƙasar nan, musamman kiyaye da tsaronta.
Insha Allah.
Mai girma ACG, mutane da yawa suna da ra'ayin cewar shugabannin ƙasar nan, 'yan siyasa, attajirai, malamai da iyayen ƙasa, sarakuna.
Har mu talaka talaka.
A'a, su dai shugabancin Ya kamata ka'in da na'in su ji tsoron Allah.
Waɗanda suke da iko canji.
Sosai.
Su yi wa masu mulki, shugabannin ƙasar nan magana. Wato, Asabe ne, mutane da yawa fa suna da ra'ayin cewa wannan fa abin da ake a ƙasar nan, Boko Haram ne, kidnapping ne, banditry, duk wannan iskance iskance da ake a riƙa yanka mutane kawai, jinin mutane ya zama ba komai ba.
Iskanci.
Mutane sun yi ittifaki, sun yi imanin cewar wallahi idan mulki ya ga dama za a daina wannan shigantaka.
Sosai.
To ɗaya daga cikin hanyoyin kuma da abin nan zai tasiri, mai girma ACG, gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, harkokin tsaro ƙarƙashin ta suke. Hajiya, mutane da yawa sun yi imanin cewa akwai buƙatar gwamnati, ba ma ta Tinubu, kowace gwamnati ce har wacce za ta zo nan gaba. Bayan Allah da suke dazuzzukan nan suna kare martaba da mutuncin ƙasar nan da rayukanmu, in ma ka tafi da nisa har da dukiyoyi, suna fa da iyali, suna fa da haula. Irin abubuwan nan da suke yawo a kafofin yaɗa labarai na zamani inda sada zumunci da ake ce musu, ko ma ba su sada zumuncin, wasu abubuwan da suke faɗa da yawa Gaskiya ne.
Wargaza suke.
Ana zargin cewa haƙƙoƙinsu fa ba sa fitowa. Wannan wani irin rashin adalci ne wannan?
Sosai.
Mutumin da ya je sa ransa akan layi, hajiya, kuma shi ke ɗan abin da zai aiko wa iyalinsa ma, kuma da wannan ne za ka laɓe ka zalunce shi, ka tirsasa shi, kuma to shi kenan iyalinsa yashi za su ci ko ƙasa ko itace.
Ya za a ce Haka ne.
A tsaya a duba su, aiki suke, in fa ba su ba, mu da muke cikin garuruwan mu ma muna yin bacci tare da iyalinmu.
Ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya.
Abin nan ba zai yi ba. To ya kamata a tausaya. To duk waɗannan abubuwa da masana suke faɗa, irin su mai girma ACG Ahmed Umar, yana da kyau haka a dudduba su. To amma wannan harka ta 'yancin yaranmu da suke aikin soja nan, ba kuma soja ba fa, har da 'yan sanda fa, su ma wannan abin ya shafe su.
Duka.
Eh, duk ran aka kashe su, ba iyalansu ne da su suka yi asara ba?
Duk masu ɗamara.
Ya kamata a duba waɗannan abubuwa.
To Allah ya duba mu baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, kuma za a iya kama mu yanzu, za mu buɗe layinmu na waya akan 08095222300. Zan sake maimaitawa, 08095222300 shine wato layin da za a same mu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa, wanda har kullum mukan so a ce masu kallon mu da sauraro su ma suna ba da tasu gudunmawar a cikin wannan shiri, saboda abin ya zama na cewa an yi cuɗanya da juna. Muna jin daɗi kuma kuna jin daɗi. Insha Allah bari mu fara ansa wayar farko. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Wata ta shigo.
Wata ta shigo kuma.
Wata ce ta shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ka rage sautin rediyon ka ko kuma ka ɗan ja baya daga gurin din dai da akwai rediyo, dama ba za ta barka ka ji mu ji abin da kake faɗa ba, kai ma kuma ba za ka ji mu ba. Salamu alaikum.
Ta katse.
Salam. Layin ya tafi. Salamu alaikum. Ga wani ya shigo. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Aminu Inuwa Zango.
To, ɗan mutan Zango, barka da yammaci.
Eh wallahi, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Muna muku fatan alheri, wani abu da kuke yi Allah ya saka muku da alheri.
Mu ma muna maka haka.
Yawwa, yawwa, muna muku fatan alheri. Tashi lafiya.
To madalla.
To shi kenan. Ba wato ba shi da ba sharhi zai yi ba kenan.
Fatan alheri.
Eh, fatan alkhairi. Ai fata na gari aka ce lamiri. To mu ma muna mishi fatan alkhairi da dukkanin masu bibiyar mu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Magaji Hamza ne daga nan karamar hukumar Gabasawa.
To, Ya mutan Gabasa, duk suna nan lafiya ko?
To Magaji.
Lafiya alhamdulillah, wannan shiri naku da kuke yi alhamdulillah, mun gode muku, mun gode Allah.
Allah shine abin godiya ala kulli halin.
Yawwa, to amma kamar yadda AAC ya faɗa, magana ta gaskiya shugabanninmu ba su da nufin su kashe wannan abubuwa da yake cikin ƙasar nan.
Subhanallah.
Domin da ana da niyya, magana ta gaskiya irin abubuwan da ake rasa na rayukan jama'a. To ya isa mutum ya hankalci wannan abu, a tsaya a yi maganin abun nan. Domin rayukan da ake kaiwa na musulmi da na kiristan ya yi yawa.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata a duba wannan al'amari.
To.
Fatan Allah ya sa shugabanninmu su duba su kuma su gyara.
To insha Allah.
Ina fata alfa a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya da wannan gudunmawa taka, da fatan kuma shugabanni da aka roƙe su alfarma cewa ya kamata su duba tunda daman hakki ne na wato al'umma da yake ɗauke a kansu, nauyi ne, to Ubangiji Allah ba su ikon saukewa da dubawa. Salamu alaikum. Da wa muke magana? Sai ka kashe sautin rediyon ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina kira ne daga birnin Kebbi.
Birnin Kebbi, masha Allah, Muhasa, Allah ƙara ɗaga ta.
Na san ACG, mun zauna da shi a kan ba na aiki a Malabel.
To.
Da ni ma na bar aiki yanzu, ni mutumin Kalba ne.
Masha Allah.
Na masa fatan alheri. Na ji mama ban ji muryarsa ba, ina so da Allah ya riƙe lambar nan ya kira ni. Mun gama.
To Ali ya ga Ali kenan.
Eh, daga birnin Kebbi.
Ka faɗi sunanka da lambar.
Eh, ga lambar na.
Sunan.
Wai.
Ba komai, muna da lambar a can, daraktan mu ya ba da umarni sukan ɗauki lambobi da
Na so ya tambaya saboda area nan Malabel da yake faɗa shine nake ga muku abin nan.
To,
Dan na yi control a wajen.
To masha Allah, alhamdulillah.
2001 ko 2000.
Kuma daga dukkanin alamu ma kamar lokaci yana neman ya kawo jiki ko ma ya kawo. To kafin mu sallama ko kuma wani kiran ya sake shigowa, ban sani ba ko da akwai wata shawara da za a ba wa al'umma, ACG, dangane da yadda za su tashi su fara kare kansu kafin hukuma ta shigo.
To, baki na dama yana karkarwa in samu dama in wannan maganar. Akwai ɗan uwanmu Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha. Ya taɓa wani jawabi. Hakan ne ba hakan ba ne, amma za mu ɗauke shi hakan ne saboda shi ne babban dogarin marigayi shugaban ƙasa Sani Abacha. Ya ce duk inda Abacha ya taɓa cewa duk inda ka ga rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ta irin wannan kashe-kashe da wani abun nan, da kashe-kashe da soja da abun nan, idan da ta shige awa 48, kwana 2 kenan, ya ce to da hannun gwamnati a ciki. Ɗaya kenan. Gaskiya ne ba gaskiya ba, sojoji da sauransu haka sauran jami'an tsaro suna iya abin nan. Ni jami'in shiga da fice ne, ban karanta wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shawarar da muke faɗa dama kamar yadda na faɗa, na faɗa tun da farko cewa dole na ɗaya mahukunta a mayar da waɗansu masu unguwanni martabobinsu wanda za su san ko wane ne yake da abin nan, sannan mutane 'yan unguwa kuma in sun kawo a bara musu baya, saboda yanzu kai za a ce ka kawo, in ka san sunan labari ko kana jin kishin kishin ka je ka karɓo, za a rufe sirrinka, ba za a san wanda zai abin ba. Kana koma gida ko da daddare a zo maka, ko kuma kana fita sai a buga maka, to ka je ka kai kaza kaza, ka kuka da kanka nan da nan.
Akwai wanda aka wa haka ya zo nan sai gida na je ya kwana.
To bari mu ansa wannan wayan, ina ga kamar ita ce ta ƙarshe.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum
Da wa muke magana?
Da Sabi Saidu.
To muna sauraron ka daga ina?
Eh, daga Sauna.
To.
Sauna Kawaji?
Eh, dan Nijar.
To muna
Na Nijar kuma.
To layi ya yanke. To alhamdulillah. Malam Hamisu, dama na ce layin mu na ƙarshe saboda lokaci ya kawo jiki.
To masu sauraron mu da kallon mu, sai kuma ranar Litinin insha Allahu in Allah ya sake sada mu a wannan tasha tamu, a wannan fili namu na Ina Muka Dosa.
To babban yaya.
Malam Ahmed Umar, dan uwana, amini na tun muna yara fiye da shekara 50, na alfahari da gudunmuwar da ka bayar, kuma na sane cewa irin ka, irin su mai girma IG, su Hafizu Ringim, abokananmu duk kun ci gaba da tallafa a Kano da Jigawa yarmu da kuma Arewa da Najeriya. Ubangiji Allah ya ci gaba da baka ƙwarin gwiwa kana ba da irin wannan gudunmuwa. Allah ya biya da mafificin alheri.
Amin da manzon Allah. Godiya muke. Allah saka muku da alheri. To jama'a, na farko ina wa Allah godiya da ya ba mu ararai muka kawo har yau, kuma har na zama ɗaya daga cikin waɗanda aka tuna da ni aka kira da mu ba da gudunmawa. Ina alfahari da wannan, kuma ina alfahari da wannan gidan rediyon da talabijin ɗin da mutane da suke ciki da wanda suke gabatar da shirye-shirye. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa duk mu ɗauka a gidan aljanna. Kuma shawarar da muke bayarwa a gaskiya daga ƙasƙashin zuciyar mu yake, kuma muna duk abin da za mu iya yi mu san an ci gaba, Kano ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, Arewa ta zauna lafiya. Kuma a shirye yake duk lokacin da ake kira ni a ban kawai ƙasa da awa 12, inda ina cikin abin da dare na da lafiyata, to duk abin da aka kira na in ba da gudunmawa insha Allah zan bayar. Allah saka muku da alheri, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla, masu kallo da sauraro, kamar talla ne na wani lemo da ake cewa "the difference is clear". Wato gidan rediyon Muhasa da talabijin, ba dan na kasance ina cikin ta ba, gaskiya akwai bambanci da sauran kamar yadda ka faɗa. Kuma muna godiya a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da ka yi alkawarin ba da gudunmawarka a kowane lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin mamallakin wannan tasha wato Malam Muhammad Baban Daidai da ita shugabar gudanarwa ta ɓangaren mulki Hajiya Aishatu Sule da daraktan da ya ba mu umarni a wannan yammaci, akwai Malam Khalifa, akwai Malam Kankara, da kuma wanda ya ɗauka mana hoto a nan ɗakin, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kamar ya zo garin ku. Har kullum ni Gambo Ahmad Mustapha da ke cewa insha Allahu in Allah ya ara mana rai da numfashi, ranar Litinin za mu sake jin mu gan mu a cikin wannan gida ɗauke da wani maudu'in da za mu tattauna a filin Ina Muka Dosa. Bisalam.